San meye sirrin da ya sa Fati Washa take da farin jini a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wanda kawo yanzu babu wata mace da take da farin jini tamkar nata? Ku biyo mu sannu a hankali domin jin dalilin da ya sa Fati Washa take da farin jini, ko kuma mu ce ta samu farin jinin da babu wata mace a masana'antar Kannywood wacce ta samu maka irin farin jinin da Fati Washa take da shi. Fati Washa ta kasance kyakkyawar mace ajin farko, son kowa ƙin wanda ya rasa. Domin kuwa ko da ba ka son shahararriyar jarumar ko kuma ko da acting ɗinta baya burge ka, dole za ka so Fati Washa domin irin natsuwar da take da shi, ga wani tattausan murmushi. Ga kuma bugu da ƙari irin diri da halittar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi wa jarumar, wacce ba ta da makusa kuma ba ta da tsara. Amma fa kuma duk ku sani ba iya wannan ba ne kawai abin dubawa, domin tana da wasu halaye wanda ta sha bamban da sauran jarumai a masana'antar Kannywood ɗin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Kannywood Update. Idan wannan shine farkon zuwan ku, a daure a danna mana subscribe da like da ƙararrawa. Idan kuma an yi ba sai an kuma yi ba, mun gode. Shahararriyar jarumar ta kasance mace ta farko wacce manya-manyan jarumai a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood waɗanda suka amsa sunansu kuma ba su da makusa suka nuna sha'awarsu na son auren shahararriyar jarumar, wato Fati Washa. Wacce babu wata mace wacce aka taɓa samun haka a kanta a masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood ɗin. Wacce za a samu manya-manyan jigajigan jarumai su fito su nuna sha'awarsu na son auren ta kai tsaye tamkar Fati Washa ɗin, wanda idan kuna biye da mu sannu a hankali za mu gabato muku da jerin mazaje a masana'antar Kannywood kuma manya-manyan jarumai waɗanda suka nuna sha'awarsu na son auren Fati Washa kai tsaye. Kuma babu shakka babu ɗarɗar suka fito suka nuna wa duniya irin son ko kuma irin ra'ayinsu na son auren shahararriyar jarumar, wato Fati Washa. Hakan ne ya ja hankalin mutane, ya tabbatar wa da mutane cewar lallai Fati Washa mace ce wacce ta amsa sunanta, kuma mace ce wacce ɗaya tamkar da dubu a masana'antar ta Kannywood. Haka zalika kuma ta kasance ta yi fintinkau ko ta yi musu zarra. Amma ba hakan yake nuni da cewar wai mun ce Fati Washa ta fi kowace mace kyau a masana'antar ta Kannywood ba, a'a, akwai wasu abubuwan da ake dubawa, ba iya kyau ba ne ba a yayin da ake neman matar aure. Domin kuwa dukkanin wani namiji wanda kuka sani yana da halayya ko kuma ɗabi'u wanda yake so matar da zai aura ya ga ta cika wa'yannan sharuɗansa, domin kuwa sai hali ya zo ɗaya ake zama, in ji Hausawa ko kuma mu ce masu azancin magana. To kada dai mu ja ku da tsauri, bara mu karanto muku jerin mazaje a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ɗin waɗanda suka amsa sunansu suka fito suka nuna sha'awarsu na son auren shahararriyar jarumar, wato Fati Washa. Jarumi na farko, jarumi fitacce wanda ya jima yana jan zarensa a masana'antar ta Kannywood, wanda har kawo yanzu ana damawa da shi kuma ya ludayinsa yana kan dawo, wato jarumi Adam A. Zango. Jarumi Adam A. Zango jarumi ne wanda kowa ya san ya jima ludayinsa yana kan dawo, kuma har yanzu ana ci gaba da damawa da shi, kuma jarumi ne wanda babu wani jarumi wanda ya sha kansa a masana'antar ta Kannywood, wanda kamar yacce kuka sani ya iya ya huta. Shi ma ya bayyana sha'awarsa ko kuma mu ce ra'ayinsa na nuna son auren shahararriyar jarumar, wato Fati Washa, yayin da ya fito ya bayyana wa duniya bai ɓoye ba. Kuma shi ne jarumi na farko a masana'antar ta Kannywood wacce suka fara soyayya da shahararriyar jarumar, wato Fati Washa. Duk da shi ya kasance ya yi soyayya da 'yan mata da dama a masana'antar ta Kannywood, amma ita ma Fati Washan ya nuna sha'awarsa na son aurenta. Yayin da Allah Subhanahu wa Ta'ala bai tabbatar da al'amarin ba, to ko me ya yi tsafi wannan kuma tsakaninsu ne. Sai jarumi na biyu. Jarumi na biyu ya kasance jarumi Nuhu Abdullahi, wanda kuka fi sani da Mahmud a Labarina. Jarumi Nuhu Abdullahi shi ma jarumi ne wanda ya nuna son auren shahararriyar jarumar, wato Fati Washa, yayin da shi ma ya fito ya bayyana wa duniya ƙarara bai ɓoye ba. Yayin da har wasu ke ganin wai meye sirrin ne ko kuma me suka gani a shahararriyar jarumar, wato Fati Washa, na son nuna sha'awar auren nata da suke yi kuma ba sa wani nuƙu-nuƙu ko ɓoyewa. Hakan ne ya sa wasu daga cikin mutane suke cewa lallai Fati Washa ta amsa sunanta ko kuma tana da wani baiwa ko kuma wani sirri a tattare da ita.
Domin a cewar wasu ba kyau ta fi dukkanin sauran matan Kannywood ɗin ba da aji, amma ta yi wa sauran fintinkau. To koma dai meye, su suka ga abin da suka gani a tattare da shahararriyar jarumar wato Fati Washa wanda har ya burge su, ya sa suka ji cewa za su iya auren Fati Washa ta zama uwar 'ya'yansu. To amma ga dukkan alamu hakansu bai cimma ruwa ba, domin har kawo yanzu shahararriyar jarumar wato Fati Washa ba ta fito ta nuna wanda take so a cikinsu ba. Sai jarumi na uku, shahararren jarumi wato Lawan Ahmad wanda kuka fi sani da Umar Hashim a series ɗin da suke gabatarwa na Izzar So. Umar Hashim shi ma ya kasance ya fito ya yi ikirari na cewar yana son shahararriyar jarumar Fati Washa. Yayin da shi ma ya fito ya bayyana a shafukansa na sada zumunta a 'yan kwanakin nan na cewar Fati Washa nake so na aura ta zama uwar 'ya'yana. Al'amarin da ya matuƙar ba wa mutane mamaki domin ganin cewar shi ya kasance ana yi masa kallon kamar nutsatsen mutum wanda duk ya fi sa hankali da sanin ya kamata da hangen nesa, amma kuma sai gashi shi ma ya fito ya nuna irin ƙaunar da yake yi wa shahararriyar jarumar wato Fati Washa. A ɓangare guda kuwa wasu suna ganin ai shi so babu ruwansa da kyau ko muni. Kawai ya fito ya bayyana wa duniya abin da ke ransa ba tare da ya bari ya cutar da kansa ba. Domin haka aka san maza da jajircewa da kuma bayyana abin da suke so. To amma ku meye ra'ayinku idan da yanzu Fati Washa za ta ba ku dama ku yi mata zaɓi a cikin waɗannan mazajen guda uku, wanne kuke ganin ya fi dacewa da shahararriyar jarumar? Duba da cewa har yanzu a nata ɓangaren ba ta da, ko kuma mu ce ba ta nuna wani tsayayyen mijin aure ba. Har yanzu ana ci gaba da damawa da ita a masana'antar ta Kannywood wanda ga dukkan alamu ba auren ba ne a gabanta, duba da cewar har yanzu ba ta fito ta bayyana wa duniya tsayayyen wanda take so ba ko kuma wanda za ta aura.
Halayen Fati Washa. Fati Washa ta kasance mace mai nutsuwa, mai haƙuri wacce ba ta son fitina kuma tana gudun duk wani abin da zai tayar mata da hankali ko kuma ya haɗa ta rigima da mutane. Wanda dukkanin wanda ya yi tarayya da jarumar zai bayyana muku irin halayen da take da shi. Mace ce wacce ba ta da wulaƙanci, take da faran-faran da al'umma kuma tana zaune da kowa lafiya. Hakan ne ya sa har wasu suke ganin cewar ta fiye tsoro saboda irin yacce take da shiru-shiru, ko cutar da ita ka yi za ta iya kawar da kai ta ƙyale ka ba tare da wai don ba za ta iya ɗaukar mataki a kanka ba, kawai dai saboda tana son zaman lafiya. To waɗannan halayen na shahararriyar jaruma wato Fati Washa shi ya sa ta yi fintinkau a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ɗin, ta zama mace ɗaya wacce har yanzu babu wata jaruma wacce aka samu maza ko kuma mu ce shahararrun jarumai a masana'antar ta Kannywood wanda suka amsa sunansu suka fito suka nuna sha'awarsu na son auren shahararriya ko mace mai nutsuwa mai haƙuri wato Fati Washa. Wannan su ne halayen da ya sa jaruma Fati Washa ta yi fintinkau a masana'antar ta Kannywood, wanda muna tunanin waɗannan halayen shahararrun jaruman suka duba ya sa har suka bayyana sha'awarsu na son auren jarumar wato Fati Washa. Wanda kamar yadda kuka sani abu ne mai matuƙar wahala a ce mace ta haɗa waɗannan abubuwan da muka lissafa muku. Na farko ga kyau, ga haƙuri, ga nutsuwa, ga son zaman lafiya, ga faran-faran da al'umma, ga ba wa kowa haƙƙinsa, domin kuwa duk wanda take zaune da shi ta san irin zaman da take yi da shi ko kuma ta san irin mu'amalar da take yi da shi. To ko meye ra'ayinku a kan shahararriyar jarumar wato Fati Washa? Kuna da damar da za ku bayyana mana ra'ayinku a comment section domin jin naku ra'ayin dangane da shahararriyar jarumar wato Fati.